Wannan da kuke gani a bayana tarin dalar shinkafa ce da hukumar kwastam ta kama a cikin mako 2 a nan jihar Ogun, wato shiya ta ɗaya a jihar Ogun. Baya ga tarin shinkafa, akwai tsofaffin tayoyi, akwai tarin miyagun ƙwayoyi da tabar wiwi. Kamar yadda controller wannan hukuma ya yi mana ƙarin haske, an kama waɗannan tarin kayayyaki ne cikin mako 2 kacal, duba da jajircewa da jami'an hukumar suke yi. Za mu ji daga bakin controller.
Sunana Controller Sha'ibu Muhammad Salisu, Controller Ogun One Area Command. Wato kullum dai abin da muke faɗakar da mutane a kai shine da Allah in za a yi cinikayya ko za a yi kasuwanci, tun da in dai aka ce maka akwai mutum, dole sai an yi kasuwanci. Kuma kasuwancin da muke ce a yi, amma sai kasuwancin da aka yadda, wadda kuma ba za ta zamanto, za ta ainihin zamanto illa ma ainihin al'ummomin ƙasa ba. Kaga kamar dai shinkafa, ita dai abin da muke nema mu yi ƙoƙarin mu samu tamu ta ƙasan mu, wanda mu ma muna ƙoƙarin mu ma mu noma namu, ko da ya daidai, kaga mutane da yawa su samu abin yi. Kaga wannan yawon da ake ko ta ina, garan bawul da ake za ta rage in dai ana samun masu noman nan suna nan da yawa, kowa na nomawa, kaga mun ɗan rage. Su ma ƙasashen da suke kawo mana ai noman suke yi. Me yasa suka samu suka kawo? Ai ba kawai daga sama suka turo da su ba, su ma noman suka samu suka yi. Su ma kamata a ce mu ma mun yi wannan don saboda mu samu ma mu rage wannan zaman banza da ake ƙasa. Kuma ga kaman maganar taban wiwi, kaga ita dai yanzu nan ƙwara ɗaya in aka ce wani ya ɗauka, ba mu san mutane nawa zai bawa ba. Kuma an bawa, duk abin da aka ce maka za a yi daga nan, wannan taban wiwi ɗin nan komai na iya faruwa. Kaga na farko dai muna fama da rashin tsaro yanzu nan, kuma rashin tsaron nan ba na wani abu ba ne ba. Kaga masu ainihin 'yan kwanta-kwanta, 'yan tashi-tashi, masu binka da bindiga, masu binka da adduna, da masu ainihin cewa 'yan ɗauke-ɗauken mutane da kuma sauran abubuwa. Kaga in ba sai sun ɗauki wannan taban ko wasu ƙwaya, in ba su ɗauka ba, ba su yi ma. Ko kai ne an sukantar da kai a hanya, kaga ai kana iya buge su ka wuce. Amma saboda suna ga su ɗauki taban nan ko kuma suna ga su ɗauki wannan ƙwayan, suna da bindigogi a hannunsu, kaga dole mutum zai saurara musu a abin nan.
A jawabin da kai ma 'yan jarida, ka yi bayanin doka, ƙarfin doka da jami'an kwastam suke da shi na ƙwace kayayyakin fasa ƙwauri da tabbatarwa Najeriya ta zauna lafiya kuma cinikayya sun tafi yadda ake so. Za mu so ka mana ƙarin haske.
To wannan dai kaga in dai kamar yadda muke cewa, ko ainihin waɗanda muke amfani da su, wanda muke kiran su agent agent ɗinmu, ka gane, masu yawan sarrafa ainihin aikin kastam. Kaga kowa aka ce ya zo su koyi ainihin wannan littafin nan namu. Ita ce littafin da ta goya mana, doka da ta goya mana baya mu ci gaba da aikin mu. To ko kuma 'yan jaridu ya kamata a ce kuna da wannan littafin tare da ku, kuna karantawa, sai ku taimaka mana kuna faɗakar da ainihin al'umma. Don saboda sai su san in sun yi wannan ga doka ta ce da a musu kaza, in sun yi wannan ga doka ta ce ba a musu kaza ba. Mu ma muna bukatan wannan, muna roƙon ku da Allah da Annabi kuma ku samu wannan takardun, ba hana kowa muka yi ba. Kamar da ka san ainihin kundin tsarin mulki ne na ƙasa, to ita kuma wannan kundin tsari ce ta aikin ainihin dokan kwastam. Ba mu hana kowa samu ba. In kun samu kun karanta, kaga za ku taimaka mana tunda ku ne ainihin 'yan jaridu ku kusa da jama'a, za ku yaɗa ma mutane. Mun gode.
Baya ga nan, hukumar ta hannunta wannan tarin miyagun ƙwayoyi da tabar wiwi ga hukumar yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi, wato hukumar NDLEA, inda wakilin shugabanta na nan jihar Ogun ya karɓa kamar yadda kuke gani.
By the power vested in me, on behalf of Nigerian Customs Service, I'm hereby handing over these substances to you for further interrogation and investigation. So maybe if you want to still open to ascertain what is in the substance, I mean what is in the pack, you can do that. But this one is already open. Cut it.
Bring jackknife.
Yes. Yes, no, no, no.
No, just tear it like this.
It's okay. Then this one. So, yes, sir.
Okay.
For this massive
Seizure they have made are being transferred to NDLEA today.
Inda ya bayanin illar waɗannan kayayyaki inda an bari sun fita zuwa cikin gari. A ƙarshe, ka miƙa wannan tarin ƙwaya da tabar wiwi ga hukumar NDLEA har suka yi maganar za su je su lalata bayan kotu ta ba su umarni. Za mu saka mana ƙarin haske.
To, abin da dama suke yi a duk lokacin da suka tashi, don ko zuwa da na yi nan kafin ma an zo wannan taron, sannan na je wuraren su, na je na tabbatar da akwai lokacin da na taɓa miƙa musu. To, abin da na ba su dama can ba suna nan a aji. To, yanzu nan suna jira ne kotu kawai ta ba su wannan dama. In ta ba su daman, suna sa rai ma daga nan zuwa kowane lokaci ne suka faɗa mun, suka ce an ba su wannan daman za su kira taron 'yan jaridu tare da mu ma jami'an kastam ɗin da sauran kuma jama'a a je wurin da za su ainihin lalatar da wannan kayan.
Na'am, to muna godiya, ranka daɗe. An ce a sati 2 aka yi wannan kamun ko?
Insha Allah.
To, muna godiya.
Gona ma na gode.
Daga Abeokuta, Abbas Ibrahim Ɗalibi.